Cewa su fa ba za su shiga wuta su jima cikin ta ba. Idan sun shiga, kwanaki guda 40 ne kaɗai za su yi, irin kwanakin da suka yi wajen bautar ɗan maraƙi. Daga nan kuma Allah ya nuna mana yadda ya ruguza su, sannan kuma Allah ya nuna mana cewa lalle babu wanda zai shiga aljanna sai wanda ya yi imani sannan kuma ya yi aiki nagari. Waɗannan su ne za su shiga aljanna kuma za su dawoma a cikin aljanna. Wannan shine abun da muka karanta a taƙaice a darasin da ya gabata. Allah Maɗaukakin sarki ya aya ta 83 sai ya ci gaba da ce mana wa iz akhazna mithaqa bani Isra'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa iz akhazna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakah thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Imam Nasir Sa'di a cikin tafsirin ta Taysirul Karimur Rahman yake cewa wannan aya ta kumshi abubuwa waɗanda suke da girma na ƙa'idodin addini musulunci, wanda ta fara kamar haka. Allah ce wa iz akhazna mithaqa bani Isra'il. Allah ya ce ka tuna ma jama'a lokacin da muka riƙe alƙawali da bani Isra'il, Allah ta'buduna illa Allah, ga abauta wa kowa sai Allah. Wannan shine alƙawali na farko da Allah madaukakin sarki ya ɗauka ga bani Isra'ila cewa ba wanda za a bauta ma sai Allah. Wannan bauta kaɗai Allah ne ake yi ma ita. Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kun aka ce qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ba wanda za a bauta ma sai shi. Sannan kuma Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka yaqin, zaka ci gaba da bauta ma Ubangijinka ne sai yayin da mutuwa ta zo maka. Wannan bauta ita ce Mu'az ibn Jabal a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, shin Ma'az, ka san menene haƙƙin Allah akan bayu? Ka san menene haƙƙin bayu akan Allah? Yace Allah da manzansa kaɗai ne suka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin Allah ga bayinsa shine to su kaɗaita shi, gas su haɗa kowa da shi wajen bauta. Haƙƙin bayu kuma akan Allah shine Allah ya sayya wanda bai yi shirka da shi ba ko ɗai, yana Allah ya sayya shi cikin gidan aljanna. Wannan kuma abunda aka ambata nan cewa la ta'budu, sai aka ce illallah, ga abota wa kowa sai Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah, ba wani abin bauta da gaskiya wanda ya cancanta abota mishi sai Allah. Kaga aka ka suna na ismul jalala, shi sa cikin ka'idodi na tajwidi ai wannan sunan sai ai mishi wanda ake ce ma Allah, sai an dan yi mishi tafhimu lamul ismul jalala saboda girman wannan sunan. Sannan kuma wannan yana cikin sunaye na Ubangiji. Wasu malamai sun ta akan cewa shine suna daga cikin sunayen Allah masu girma, ismullahi azam, saboda duk wani siffa ta Allah tana danganuwa ne da wannan sunan, shine mabudin kowace siffa ta Allah. Allah ya ce huwallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa rahmanur rahim. Kuma sai aka ce huwallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus, aka yi ta zanawa. Ka kowane suna to yana kowace siffa ta Allah tana danganuwa ne da wannan sunan. Sannan kuma wannan suna shine fa Ibn Junni lokacin da yake hikaitowa daga babban malamin sa wanda ake ce ma Sibawaihi. Sibawaihi da cikin Larabci da an ambaci wannan sunan kowa ya san da wannan sunan, yana da littafin shi sunan shi Alkitab. Wannan littafin kawai an rubuta shi ne domin yin nahau. Alkitab sunan littafin Sibawaihi. Bayan wannan mutumin ya rasu, bawan Allah, a ɗalibin shi Ibn Junni ya gan shi a cikin mafalki yake cewa, malami, ya aka yi ka samu wannan daraja, ka samu wannan ɗaukaka a wajen Allah? Ya ce ai na samu wannan ɗaukaka ne a wajen Allah saboda lokacin da ni zo ina li'irabi, abin da ke cewa i'rabi shine ai A kassama komi a ce wanga fi'ili ne, wanga harafi ne, wanga ism ne. To lokacin da ni zo ni ce Allahu, sai ni ce huwa a'riful ma'arifi. Duk wata ma'arifa, to da an ce Allahu, to Allah ya yi wannan ma'arifa zaman ma'arifa. Duk wani abu da ka sani, to da an ce Allahu, to Allah ya wuce wannan abun. Sannan kuma wannan sunan na Allahu shi ake gwamawa a cikin kiran sallah, sai a ce Allahu Akbar, saboda daraja da girman wannan suna na Allah. To shi yasa aka kashi nan da cewa la ta'buduna illa Allah, ga abota wa kowa sai Allah. Kai ma in ka bota mu wani abu wanda ba Allah ba, to mutun ya zai halake duniya da lahira. To wannan bautar da za a yi, malamai sun ta kawo wa littattafai aka rubuta saman kai yadda za a yi abota ma Allah. A nan ƙasa-ƙasa akwai Kitabut Tauhid wanda muka sani na Ibn Abdul Wahhab, ya rubuta littafin shi Kitabut Tauhid. Abin da ya fara da shi shine yadda za a kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, kuma ya fara da buɗewa da irin waɗannan ayoyin ne da suke na cewa babu wanda za a bauta ma sai Allah. Kan dan shi malamai sun ta rubuta hikayoyi, sun ta rubuta ƙasa'id, sun ta rubuta rubuce-rubuce wanda suke na cewa lalle Allah kaɗai ne ya cancanta a bauta ma. Sannan kuma Allah shine yake cewa walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha. Kun ga Allah ya ce mun sabkar a kowace al'umma, mun sabkar musu manzo. Kowace al'umma tana da manzon da aka turo mata. Amma menene wannan manzon zai zo ya kira wannan al'umma? Shine ani ibudullaha wajtanibut tagut, shine a kadaita Allah kadai da bauta, sannan kuma a kauce ma duk wani abu wanda yake dagutu ne. Kaga ba yiwuwa a ci nasara duniya ko lahira a ce abota mu wani abu koma bayan Allah. To shi yasa duk abin da yake girma daga cikin abubuwa masu girma akwai shirka. Wannan shine Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce abu da take da girma. Bayan shirka sai kuma ridda. Abin da ake ce marar shine mutum ya kasance mumini musulmi, sannan kuma daga baya yayi wani aiki wanda zai iya fitar da shi daga cikin musulunci. Wannan aikin mutum zai iya yin shi ne a sarihul qawl ko kuma sarihul fi'il. A idan muka dubi fiqhu ala mazahib arba, mujalladin shi na 5, malam ya buɗe muna da cewa mabhas hukumul murtad, ta'riful murtad. Wannan mabahasin zai yi zance akan wane ne ake hukumta ridda a kansa, wa ake ce ma yayi ridda. Kun ga idan mutum yayi ridda, babu zancen kace yana bauta ma Allah. To shi yasa ridda take cikin abubuwa waɗanda suke hidda mutum daga cikin musulunci. Wani abu ka san shi, wani abu ma baka san da shi ba, amma idan mutum bai kiyaye ba sai ya sa shi a cikin halaka duniya da lahira. Mala yake cewa abinda ake ce mara da shine kufru musliman taqarrara islamuhu bi shahadataini, shine mutum musulmi wanda ya tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya tabbatar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo Allah ne, kuma sai ya kafurce. Wannan mutumin zai iya shi na ya ce bisarihil qauli, da farici mutum ya ce shi ya kafirta, au bisarihul fi'il, ko kuma yayi wani aiki wanda aiki wannan yake dan matarsa mutum yayi ridda ya fita daga cikin musulunci. Malam sai ya fara ba mu misalai akan cewa a wannan abubuwa, yake cewa ka ilqa'i mushafin, kamar mutum ya kada alqur'ani mai girma. Alqur'ani yayin da mutum ya kada shi, kaga wannan hukuncin mutum hukuncin yayi ridda ne cikin addinin musulunci. Wannan ilqa ba wai sai ka jiwa da shi ba, a'a, jiwa shi kai haka da niyyar walakanci, mutum yayi ridda. An gane, abun da ya haka girma shine mutum ya tashi daga inda yake zaune sai kuma ya asa alqur'ani mai girma. Kaga ba abun da ya kai haka nan a mike sunan shi za a ce wulaƙanta suwa. Inda wani abu ne wanda ka ba daraja ba za ka yi mishi haka nan ba. Inda mutum yake zama ai komi na iya samun shi ko to, amma ka tashi, mutum nawa kaga zai tashi inda ya zamna kuma ya aza alqur'ani? Mutum nawa kaga yana wasa da alqur'ani, aje shi nan, takardun shi su lalace can can, wata takarda ta kece can, wani yaro ya taba. Wannan abun abu ne wanda yake hidda mutum daga cikin addinin musulunci idan bai wasa ba. Kuma duk malamai waɗannan guda huɗu, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Maliki da kuma Imamu Abu Hanifa, duka sun yi ittifaki akan wannan abun hukuncin shi hukuncin ridda ne. Kenan kaga alqur'ani ba abin walakantawa ne ba, alqur'ani abin darajantawa na, alqur'ani abin girmama suwa na. Ba ka tashi ka aza shi daga inda kake zamana ba, ko kuma inda ciya take takawa a zaka a aza alqur'ani mai girma. To kaga wannan abun duka sai an ta ja hankalin mutane kaɗan kaɗan har mutum ya gane cewa wannan abun ba abin walakantar suwa ne ba. Allah ya sa mu dace.
Wannan kenan cikin a fiqhu ala mazahib arba, mujalladin shi na 5, shahi na 376 wannan mabahasin yake. Allah yake cewa la ta'buduna illa Allah, dakku bauta wa kowa sai Allah, wa bil walidaini ihsanan. Allah ce sannan iyayenku ku kyautata musu. Wannan aya an gwama ta da ƴan uwarta kamar waccan da muka ambata, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ce wa bil walidaini ihsana, iyayenka kai ma ka kyautata musu. Menene ake ce ma kyautata wa iyaye? Kyautata ma iyaye, akwai kyautatawa da ake musu a lokacin da suke raye, akwai kyautatawar da ake musu lokacin da suka rasu. Wace irin kyautatawa ce ake ma iyaye lokacin da suke raye? Iyaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai daban-daban ya nuna mana daraja da kuma albarka da kuma taɓewa akan wanda ya saba ma iyaye, cin nasara akan wanda yake ma iyayen shi biyayya. A cikin wannan littafi na Adabul Mufrad na Imam Bukhari, gabaki ɗayan babu ya buɗe akan cewa wa wasainal insana biwalidayhi husna. Abin da ya buɗe babi da shi kenan, ka gane cewa iyaye suna da wata daraja, wani fifiko a kanka kuma fiye ma da kowa. Ya za ka yi ma iyayenka bauta duka, ka gyara musu, ka kyautata musu, ka yi musu abin da ake cewa bauta da Hausa, ba wai ka bauta musu ba, a'a, ka yi musu abin da ransu zai yin sai ka bar abin da zai munana musu rai. Wannan Imam Buhari ya ka hadisi, ya sako isnadin shi har zuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga sahabin shi Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne Allah ya so? Kala sai ce as-salatu ala waqtiha, kai sallah akan lokacinta. Qultu summa ayyu, nice manzo Allah sai wani irin kuma abu ne yake da daraja? Kala ce summa birrul walidaina, daga nan sai ma ma'aifanka biyayya. Qultu summa ayyu, qala summa al-jihadu fi sabilillah. Kaga an jero daga cikin abun da Allah ya fi so shine kai ma iyayenka biyayya. Sannan wannan biyayya da zaka musu, biyayya ta uwa ta yi girma akan biyayya ta uba. Saboda kuma cikin hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi na 1717, Imam Bukhari ya kashi a cikin Adabul Mufrad hadisi na 3 cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo Bahz ibn Hakim yake cewa baban shi daga kakan shi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa ya kamata in kyautata ma, wa ya kamata in mu'amalanta mu'amala mai kyau? Manzo Allah ya ce mammakka, sannan kuma mammakka, sannan kuma mammakka, sannan kuma babanka. Kun ga abin da aka fara da shi shine haƙƙin uwa yana da girma, saboda ita ce take ɗaukan nauyinka tun tana cikin ciki har ka hito, ita ce za ta riƙa renanka tana maka komai sai in ka girma. Kaga kuma yanzu su ne waɗanda ake walakantawa, Allah ya tsare mu. Sannan waɗannan iyayen ko da azzalumai ne, zaka ci gaba da yi musu mu'amala mai kyawu, zaka ci gaba da gaya musu maganganu waɗanda suke da kyawu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad hadisi na 8, a haka Imam Ibn Majah da Ma'amar Ibn Rashid sun fitar da shi a cikin jami'in su cewa hadisi na 461, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayi abubuwa guda 9 wanda suke uquba. Daga cikin su ya gayi sa iyaye kuka, mutum iyayen shi su yi kuka akan wani abu da ya musu na ɓacin rai, su ce gakkayi ka tai ka aikata, su ce ka bari sannan kuma ka ƙi bari. Kaga idan ka sa su kuka, wannan abun zai iya sa Allah ya gaggauto muku uquba tun nan duniya. Aka ce ka je ka sa su dariya yadda ka sa su kuka, yadda ka ɓata musu rai haka ka je ka faranta musu rai. Sannan kuma yake cewa fa wallahi law alanta lahal kalama, da mutum zai kyautata zancen shi ga mammarsa sannan kuma da babansa ya musu magana mai taushi, magana mai kyau, wa at'ama hatta ama, ka ciyar da iyayenka abinci, saboda ciyar da iyaye akan ɗanɗansu mawadaci to wajibi ne. Yayin da iyayenka suke talakawa to wajibi ne kai ka riƙa ciyar da su abinci. Zaka ɗauki nauyin babanka, zaka ɗauki nauyin mammanka. Amma yanzu mutum nawa suke taimaka ma iyayensu? Mutum nawa suke taimaka ma mata ba su taimaka ma iyayensu? Mutum nawa ne? Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa to idan ka yi waɗanga abubuwa guda biyu, ka ciyar da iyayenka abinci sannan kuma ka kyautata musu zance, ka gyara musu zance, to la tadkhulunna aljannata majtanabal kaba'ira, mutukar ka nisanci mai mai loka, Allah zai saka gidan aljanna.
Kaga shi yasa a cikin hadisi na gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya taɓe, ya taɓe, ya taɓe wanda ya iske babansa ko mammarsa da rai, ko ya samu magata ya iske babansa da mammarsa da rai, amma bai yi wani aiki ba, ya musu wani gata, ya musu wani faranta wa marai, har Allah ya saya shi aljanna. Wannan mutum ya taɓe nan duniya kuma ya taɓe lahira. Kisa daga cikin manyan laihuka akwai saba ma iyaye. Wannan wa saba ma iyaye shine zai iya sa Allah ya gaggauto maka azaba tun nan duniya balantana lahira. Akwai hadisin da yake cewa barru aba'ukum ko tabarrukum abana'ukum, muna hayyara sun san shi. Kai ma iyayenka biyayya saboda kai ma ɗiyan da zaka aifa su maka biyayya. Daga cikin abubuwa wanda za su iya sa ɗiya su maka biyayya, to shine kai ma lokacin da kake matashi, kike matashiya, ka gyara ma iyayenka da rai. An gane ko? Aka ce wa qulu qawlan sadida, ka gaya musu zance wanda yake da kyau, wanda zai faranta musu rai. Wannan shine ake so gare ka lokacin da suna raye. Sannan kuma idan suka ce kai saban Allah, wannan wurin ne kadai babu biyayya gare su. Haka aya ta nuna. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ata'ata li makhluqin fi ma Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda Imam Hakim ya fitar da shi cikin Al-Mustadrak, hadisi na 170, Imam Al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad, hadisi na 22, yake cewa daga cikin abun da Allah zai iya arzikita ka nan duniya kuma ya sa maka albarka nan duniya, ya yalwanta arzikinka, sannan ya ƙara maka albarka da nisan kwana, to shine yi ma iyaye biyayya. Daga cikin manzo Allah yake cewa man barra walidaihi tuba lahu zadallahu fi umrihi, wanda ya kyautata ma iyayensa to Allah ya masa albarka, sannan Allah zai ƙara masa a cikin rayuwarsa. Ba wai ƙarin shekaru ba, albarkar shekaru. Kai da kake da shekara 25, 30, 20, ka yi ma ma'aifanka biyayya, sai Allah ya sa ka yi aikin da ɗan shekara 60 bai yi shi ba a cikin rayuwarsa. Kaga wannan shine ake cewa albarkar rayuwa. To kana samu haka ne lokacin da kake ma iyayenka biyayya. Sannan kuma wannan iyayen naka lokacin da suke raye kenan, lokacin da suke raye, wannan saƙon kaɗai ne ba za ka yi musu biyayya ba idan suka ce ka yi. Amma lokacin da suka mutu, menene za ka musu? Shine za ka riƙe musu addu'a. Aka ce kamar rabbayani sagira ko, haka za ka riƙe musu addu'a. Mutum nawa ne yake ɗaga hannu ya ce Allah ya gafarta ma babana, ko Allah ya gafarta ma mamata, ko Allah ya gafarta ma babana da mamata? Mutum nawa ne suke waɗannan abubuwa? Kawai mutum hankalin shi ya shiga cikin wani tunani kuma na duniya, ya mance ma da iyayensa. Amma kuma idan an tarbiyyar da kai akan haka, zaka tashi akan haka. Amma idan ba a tarbiyyantar da kai ba akan haka, to da wuya mutum ya tashi a haka. Shi sa daga cikin abubuwa wanda mutum zai bar ma kanshi guzuri nan duniya su kasance mishi sadakatul jariya, ya samu lada ko da bayan ya mutu, shine ya bar ɗan ɗa. Aka ce awwaladun salihun ya da ula, mutum ya bar ɗan ɗa na gari wanda zai riƙe mishi addu'a. Duk abin da ya karanta na Alƙur'ani, duk abin da ya karanta na gari, to kana da kamishin lada a ciki. Duk abin da ya na zunubi, kai ba ruwanka. Kenan ka yi niyya kai ɗan ɗa, ka yi niyya kai uba ka gyara tarbiyyar ɗiyanka, ka yi niyya kai kuma ɗan ɗa ka riƙe ma iyayenka addu'a. Sannan kuma akwai sadaka da iyaye. Ko da bayan babu su duniya ne za ka iya musu sadaka, ko da bayan babu su duniya ne za ka iya wani aiki na alkhairi domin Allah ya kai musu lada, saboda su ne suka yi sanadiyar zawarka duniya. Sannan kuma nagarta da suka maka shine ba su sa ka fito ba ta hayya wadda take ta zina. Duk wanda ya fito ta hayya ta zina, to wannan mutumin kaga ba zai samu kimar da wanda yake da uwa da uba ba na halal yake samu. Bai samun komi wanda yake na ci gaba ne, zai ga an bar shi baya. To wanda suka maka wannan nagarta, suka yi maka wannan kariya, suka yi maka wannan falala suka baka, to wannan ya kamata a ce ka girmama su, ka darajantar da su. Allah ya sa mu iya darajantar da iyayenmu. Kenan wannan abun hawa kamar yadda aka ambata shine abu na biyu a daga cikin abubuwa wanda suke aka gayya a cikin wannan aya, cewa dakkare da ka bauta ma kowa sai Allah, sannan iyayenka su ma ka musu biyayya. Dakkare da ka zagi iyayenka. Wannan zagi wa ba dole sai ka kalle su ka zage su ba, a'a, sai dai ka zagi wani kuma wannan abun zai koma ne ta iyayenka. Aka ce daga cikin manyan layuka, kamar yadda Imam al-Bukhari ya fitar hadisi na 5627, haka cikin Adabul Mufrad hadisi na 27, yake cewa minal kaba'ir an yashtima ar-rajulu walidayhi.
Daga cikin manyan manyan laihuka mutum ya zagi ma'aifansa. Faƙalu, sahabbai suna mamaki, kaifa yashtimu, ya za a yi mutum ya zagi ma'aifansa? Ƙala, sai ce yashtimu rajula fa yashtimu abahu wa ummuhu. Kai zaka zage wani, shi kuma idan ya tashi zagi gaba ɗaya zai game da kai da duka, zai game ya zumbuɗa muku zagi. Kaga wannan abun na zagi fa ya shahara. Yanzu yaro ɗan ƙararrame zaka gani yana zagin ma'aifiyar shi, ɗan ƙarami zaga yana zagin baban shi. Ba a ca ya bari, sai da a ce a yaren tata. To haka zai tashi, saboda abun da ka saba da shi tun kana yaro, wannan shine zaka tashi da shi. Yaro ba a saba mishi da zagi, kai babba dan ma ya ji zagin da bakin ka, balantana ya saba. To kaga wannan ba daga cikin manyan manyan laihuka ne shi yake yin zagi ga ma'aifa. Wannan zagi a fakaice kenan, wani ka zaga shi kuma sai ya tai shi ma ya zagi mamaka, ya zagi babanka. Allah ya sa mu dace. Kenan dai a taƙaice, daga cikin abubuwan da suke muhimmai game da iyaye shine yi musu biyayya lokacin da suna raye, sannan ciyar da su lokacin da suke talakawa, sannan tufatar da su, sannan kuma ka riƙa shayar da su, ka riƙe ɗaukar fakcir ta wuta ko ta ruwa, ka riƙe musu yin tufafi waɗanda suke da kyawu. Amma mutane da yawa suna fifita waɗansu abubuwa akan iyayensu. Kai musu ziyara, wani ya mance ma da ya tai gida ya kai ziyara, musamman idan gidajen ba haɗe suke ba, ko kuma idan babansu ba garin yake ba, ba zai iya kira ba ko ta WhatsApp ya gaisuwa. Kaga wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ya kamata kowa ya shiga taitayinsa. Idan mutum na son ya samu arziki duniya, idan mutum na son ya samu albarka duniya da arzikin lahira shine aljanna, to shine ya ma iyayensu biyayya, sannan kuma ya riƙe musu addu'a lokacin da suka zan babu. Allah ya sa mu iya ma iyayenmu biyayya, Allah ya gafarta ma iyayenmu wanda suke raye, kuma Allah ya sa da mu da su mu gama lahiya. Allah madaukakin sarki yake cewa wabil walidaini ihsana wa zil qurba. Sannan kuma abu na uku shine zil qurba, mutum ya kyautata mu wanda suke danginsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aya ta sauko wa anzir ashiratakal aqrabina, sai da ya tattaro su duk gaba ɗaya, yan musu gargaɗi, yan musu wa'azi, ya ce to kowa ya imani nan duniya, idan an ka zo fa lahira to fa ba ni ba kowa in dai bai yi aiki na gari ba. Ya nuna diyarsa yake cewa ko da ita ce Fatima za ta yi wani abu wanda bai da kyawu, to ba abun da na iya yi mata a wajen Allah, sai dai kuma ta girbi abin da ta noma tun nan duniya. Wannan fa sadar da zumunta kamar yadda aka ambata, zil qurba su ne makusantanka wanda zaka fara da su. Makusantanka ko babu wanda ya kai da yannanka da kannanka da yannan babanka da kannan babanka da duk wanda ka sani wannan turkin, sannan ma har abokan babanka sun shiga. Uquba babba ce saba ma iya a katse zumunta. Uquba mai girma mutum ya riƙa katse zumuntarsa. Daga mutum da shi da wa a ce ba a shiri, daga mutum da shi da ya a ce ba a shiri, saboda me? Saboda abin na duniya ya haɗa su. Kaga mutum ba a shiri da shi da kakanninsa ko da shi da haka za ka yi ta gani kala kala. Wani kuma an ce da nan duniya dai in muka haɗu ba za mu yi magana ba, wai ƴan uwa na ke ce haka nan. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da Allah yake gaggauto mutum ukuba tun ma nan duniya, shine yanke zumunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Adabul Mufrad yake cewa, hadisi na 67, ma min zambin ahara ayyu ajjilallahu li sahibi uqubata fid dunya ma'a ma yudakira lahu fil akhirati min qata'ir rahim wal bagai. Manzo ce babu wani laihi wanda yake da girma wajen Allah wanda wannan laihin zai iya sa Allah ya gaggauto maka hukuba da halaka nan duniya, sannan kuma lahira mutum ya halake a cikin wuta, kamar katse zumunta kuma da zalunci. Wannan tun nan duniya wanda yake yanke zumunta sai ya ga yadda Allah zai mishi. Tun nan duniya wanda yake zalunci to sai ya ga yadda Allah zai mishi. Aka ce az-zulmu zulmatu yawmal qiyama. Kenan dai sada zumuntar da zaka yi, ka kyautata ma zumanka, wannan abu na nagarta. In kana da wadata ka sa kuɗinka domin ka taimaka ma zumanka. In bakka da kuɗi ka riƙa zuwa ziyararsu, ka riƙa yi musu magana mai kyawu. Wannan yana ɗaya daga cikin abun da zai iya sa Allah ya maka albarka tun nan duniya. Sannan daga cikin abun da za ka yi musu su ‘yan uwanka shine za ka karantar da su ilimi, za ka kai ɗiyansu makaranta su yi karatu, saboda yayin da ɗiyansu suka yi karatu za su ɗauki nauyinsu a gaba. Amma kuma ka ɗauki kuɗi ka ba sun kashe, kuma gobe dawo maka za su. Kai baka koya mutum kamun kihi ba, sai dai ka kamo ka bashi. Abin da shine ka koya mishi ma yadda ake ta ya nemo, ka bashi kuɗi ya yi sana'a, ka taimaka ma ɗiyan shi akan su yi karatu na zamani, ka kai su su yi karatun likitanci, su yi karatun law, su yi duk abin da yake na alkhairi su ta su karanta.
Saboda su ne gobe za su dawo su ɗauki nauyi. Kenan wannan abun shine ake domin taimaka mutane. Ka taimaka ma mutum cikin duk aikin da yake yi. Wanka ne kaga jarin shi ya kare, to ka kama mishi wajen karfafar da jarin shi. Amma yanzu idan ɗan uwa ya shiga cikin matsala, to za a yi ƙoƙarin a durƙushe shi ne, a ce dama mun gane, muna son shi ƙasa. Ba a taimakon shi, sai dai ana son ya ƙasa. Allah ya tsare mu. Wannan shine abun da muke fama da shi, shine rayuwar da ake yi. Ba ƙoƙarin ɗan uwa ya ci gaba, sai dai a yi gaba da shi. Mun samu wani labari cewa wasu ƙabilu idan sun ga mutum ya fara shago ya fara cika alfari, to shikenan sai a fara izo mishi wasu abubuwa. Idan Allah bai tsare shi ba, rishin lahiya ya fara yi, menene ya fara, kaga wannan koma baya ne. Ku da kamata ku kama mishi ya gaba. A samu masu kuɗi cikin ku, a samu ma'ilimta cikin ku, a samu kaza cikin ku, amma kuna ƙoƙarin ku mai da kanku baya. Wannan gare mu kaɗai za a iya samu wannan tabi'a wadda take ba ta gare ba. Daga cikin abubuwa kenan da Allah ya ɗauki alƙawalinsa ga mutane shine mutum ya kyautata ma makusantansa. Wannan makusanta yanne sun shiga, ƙanne sun shiga, kusan kowa da yake danginka na fami ya shiga ciki. Allah ya ba mu ikon taimaka ma makusantanmu. Allah sai ce wal yatama, da marayu. Wane ne maraya? Malamai suke ce maraya shine wanda a cikin mutane babansa ya rasu, mammarsa tana raye. A cikin dabbobi shine wanda uwarsa ta rasu, babansa yana raye. Kaga an juya kenan. Wasu malamai suke ce a'a, idan mutum ya rasa babansa sunansa maraya, idan mutum ya rasa mammarsa sunan shi maraya. Kuma wannan maraici ana ƙayyade shi ne daga yarintar yaro zuwa balagar shi. Ba ga mutum ɗan shekara 20 ba ya ce ni maraye ne, ya tashi yana bara cikin masallaci, wannan korar shi kamata ku. Daga mutum lacci zai ce shi wai maraye na, a'a, ya maraita ana yin ta ne yarinta, wanda yake ƙarami zuwa balaga shine ake ce ma maraye. Ɗanka da ya yi balaga kawai hidda shi daga cikin gida shi gaba, shi ma shi ta zuwa nema mana shi. Wannan homaraici shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa ana wa kafil yatimi fil jannati ka hataini, da ni da wanda yake kula da maraye kamar haka muke a cikin aljanna. Manzo Allah ya daga hannun shi na tsakiya da kuma hannun shi sabbaha, an gane, yace wannan shine matsayin su a cikin gida aljanna. Kai kana son kasance kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka riƙa taimaka ma maraye. Marayu nawa ke cikin gidanku wanda an ka mutu aka bari baka taba tunawa da kai mishi tuhun sallah ba, amma kana ma diyanka? Baka taba tunawa da ka bashi dala 5 ya tai ekwal ba, amma kana ba diyanka. Cikin karcen ku aboki nawa ne ya mutu ya bar diya marayu? Ɗa nawa ka taba tunawa da su kana taimaka musu yadda kake taimaka ma diyanka? Ka taba yi musu teni yadda kake ma diyanka? Mutum nawa ne ya taba yin waɗanga ayyuka? Kenan kaga sai mutum ya shiga taitayin shi. Kai ma abun da kai shine za a maka. In ba ka yi mu wani ba, gobe in ka faɗa kai ma haka ne mai ɗiyanka za su lalacewa. Kenan wannan maraici ana sa a taimaka ma wani saboda ba su da rauni. Har ana zancen cewa al'armala wadda take bazawara ana taimaka mata da ita da ɗiyan da suke tare da ita, sai in kana jin tsoron wata fitina. Amma yanzu mutum nawa zai faɗuwa ya mutu yana da abokai, a zo a taro a ta kuka wurin da ya mutu, amma da an yi wata 2 kowa ya mance da shi, kowa ya mance da ɗiyan shi, kowa ya mance shi. Kenan sai ga ɗan shi yana can yana balo, a gan shi can yayi haka. Kaga babu taimakekeniya tsakanin juna. Sahabbai abun da yasa suka samu darajar da suka samu shine taimakawa junansu da suke yi. Babu wanda zai bari wani ya tozarta. Amma kaga marayu a wannan hali da muke ciki irin namu ƙasashe ba a taimaka musu da kyawu. Najeriya akwai makarantun ne wanda ake taimaka marayu, akwai wani taimakon da ake ma marayu su ma su ji daɗi ga sallah, kaga an musu tufafi masu kyawu, kaga ana biyan kuɗin su na makaranta, kaga ana musu teni, su ma suna sawa sakkoki sabi da komi sabo. Har lokacin ekol in ya kama sai kai ta gana ana aza istaci ana ta a taimaka marayi. Kai idan mutum na da imani sai an ce ya taimaka marayi. Kanan ka shi haɗu shi mutu shi bar ɗiya, kuma sai an ce ka taimaka musu. Wanka shi haɗu shi bar ɗiya a ce sai an ce ka taimaka. Ni kake jira? Wa zai ce maka zo ka taimaka musu? Kai ma ɗiyanka ne. Su ne gobe idan sun zo wasu za su taimaka ma kai ma ɗiyanka, kuma su taimaka ma duk gida ga baki ɗaya. Kenan dai taimaka ma marayu yana ɗaya daga cikin abin da yake da falala ƙwarai. A sannan kuma yana ɗaya daga cikin abun da kai ma wata ran zaka samu wanda zai taimaka maka a cikin haka. Allah ya ba mu ikon yin waɗannan abubuwa na alheri. Sannan kuma taimaka ma marayun yana ɗaya daga cikin abun da zaka yi shine ka riƙa sa su suna iya aiki da kansu. Kana kansu wajen da ake koyan aiki na hannu. In baka iya taimaka musu ba, yi musu wannan taimakon ya isa. Ka kai su wajen atele su iya ɗumki, ga Suleiman can. Ka kai su wajen sude su iya ɗumki, ka kai haka za ka yi ta yi. Wannan ayyuka na alheri duk gare da ka hana kanka su, domin idan ka yi musu wannan za ka kasance Tamka da guda kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Ba abun da yake da daɗi kamar ka kasance da shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna. Allah ya ba mu iko a taimaka ma marayu. Abu na gaba shine abu na nawa? Abu na huɗu. Abu na biyar, wal masakin. Wata rawa zaka ce wal miskin. Al masakin su ne wanda suke talakawa, talakawa wanda ba su da komi. Su ma waɗannan mutanen ka riƙa taimaka musu. Wannan taimakon da zaka musu shine su ma ka riƙa sama musu ayyuka suna yi, ba su ma su zo ka ba su ba gobe su rasa, kuma sai sun sake dawo maka. Wannan abun da zaka yi musu, ka koya musu sana'a, ka ɗauki ɗiyansu ka kai su yi karatu, ka ɗauki ɗiyansu ka koya musu sana'a. Wannan abun shine taimako wanda za su jimawa suna ci, wanda za su jimawa suna yi, wanda za su jimawa ba su zo suka tambayi kowa ba. Idan kaga mutum ya fara cewa ba ni, to shi bai da, kuma bai da wani aikin da kuɗi suke shigo mishi. Amma wanda yake da kuɗi, inda kuma zai samu kuɗi yake da aiki, wannan baya tara ma kowa hannu ya bashi. Kenan taimaka ma miskinai yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda ake samun falala da su lahira, ake samun falala da su lahira, ake samun kuma falala da su duniya. Allah bayan ya ambaci mutane nagari yake cewa ainan fiha su san ma Salsabila kan dan can can tun farkon shahi ai an ambaci wasu mutane, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, saka ce miskinan wa yatiman wa asira. A suka ce mi inna ma nuti'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kaga taimaka ma miskinai, ciyar da su yana ɗaya daga cikin abun da mutum zai samu jin daɗin duniya kuma ya ji daɗi a lahira, saboda da kanka kama Allah ya ce wa qululin nasu husnan, sannan kuma kasance mai gayin magana mai kyawu da mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, Allah ya yi tanadi wani gida a tsakiyar aljanna. Ka san ko ce maka aka yi ka shigo a tsakiyar taro ka yi jawabi, ka san dai kai ba ƙaramin mutum na ba. Allah ya yi tanadi wannan gida a cikin aljanna, kuma a tsakiya, kowa na gani, yana kyalkyali, yana fama da haske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun san gawa Allah ya yi tanadin sa? Kowa na son ya jiya. Manzo Allah ya ce wanda yake ciyar da mutane abinci, sannan kuma ya linal kalam, kuma yake magana mai daɗi da mutane, sannan kuma wanda yake sallar dare lokacin da mutane suke kwana. Kenan kaga daga cikin abun da zaka iya samu wannan falala da wannan gidan shine ka kasance kana magana mai kyawu da mutane. Aka ce wanda ba zai ga alheri ba to yami ya kan bakin sa ya shiru. A wannan abun na gayin magana mai kyawu zai fara ne tun daga shugaba. A samu shugaba ya iya zance wanda zai kwantar da ma mutane da hankali, ba kai zance wanda zai hargitsa kowa da kowa ba. Idan an yi hari, Allah ya kiyaye, aka ce an kashe mutum 100, lokacin da aka zo ba da bayani sai ka ji an ce an kashe mutum 10 ko an kashe mutum 20, sai ka je suka ce a sun yi haka na a kenan baka san salo na magana ba. Idan aka ce an kashe mutum 100, sai kowa ya yi, sai kowa ya hargitsa, kowa sai ya ji zuciyar shi ta buga. To ba a san shugaba bai iya magana ba. Ana son kai da ke gida, kai namiji, kai ma ka iya magana, ke ma da kike gida mace ki iya magana, kai ma ɗalibi ka iya malamin ka magana, kai ma malami ka iya ma ɗalibanka magana. Haka kasuwa, shugaban kasuwa ya iya yi ma wanda suke ƙasa gare shi magana, haka wanda suke ƙasa su iya ma wanda suke son magana. Wannan fazancen da ake na mutum ya gayi magana mai kyau ga mutane, idan baka iya wadatar da su komi ba, to wannan magana mai kyau da zaka musu to ta isa ta sa kowa ya kai ne mutum na gari. Adam yana kilga maganarsa da zai faɗa cikin ayyukansa, to da maganganun mutane za su yi shiru. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da zai kaɗa mutum cikin gidan wuta, manzo Allah ya ce shine wannan harshe. Har Ma'azu yake cewa wai shin duk abin da muka gayi za a kama mu da shi? Manzo Allah ya ce to ai ba abin da zai kai mutum wuta sai abin da harshe ya aikata. So nawa mutum yake gayin magana da ya ciki da shi? Aka ce baki shi ke yanke waya, da Hausa ma an ce haka ko? To kenan duk abun da za ka yi shine ka kyautata magana ka da mutane, ka san abun da za ka ce wa mutane, ka kyautata musu zance, ka yi musu sayi sayi, da ka kasance mai ƙarhin magana wanda za ka hargitsa kowa. Wannan kuma daga iyaye da yannai, kowa ka san matakin da za ka bi domin ka mishi magana. Wannan zance idan mutum na son ya faɗaɗa cikin shi, to ya ɗauki wannan littafi na Adabuddin wa Duniya na Imamul Mawardi ya karanta.
Ai wannan duk zantutuka wanda suke fa'idantar da kai da za a ka koyi magana. Allah ya ba mu ikon yin magana mai kyawu da kowa da kowa. Bayan an ambaci waɗannan abubuwa guda nawa? Allah ta'budu illallah wa bil walidaini ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakina wal masakin, saka ce wa qulu lin nas husna, cikon na nawa? Na shidda. To kamar ka ce wani abubuwa ne ya kamata in yi domin in tseda waɗannan abubuwa da kyawu, kamar su tsaya da cininsu, bauta Allah ta tsaya da cininta, yi ma iyaye biyayya ya tsaya, haka yi ma mutane biyayya ya tsaya. Sai aka ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Kaga fa idan kana tsaye da sallah, to wannan sallah da kake tsaida ita za ta tsaye maka da waɗannan abubuwa duk gaba ɗaya da kake yi. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wannan sallar da za ka yi da kyawu, ka san ruku'i, ka iya sujada, ka san qabli, ka san ba'di, ka san abun da yake gyara sallah, ka san abun da yake bata sallah. Wannan abun da za ka yi shine sallah za ta yi. Kai sallah, sallah wadda kana kushu'i a cikinta. Kaga ba a ce ana karɓar wata sallah ba, sai aka ce kuma sai sallah wadda ke da kai kushu'i. Allah ce qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sai aka fara da khushu'i. Idan kana yin sallah ka san abun da kake yi, ba har a ƙara sallah kai dai kana biyan liman ba. Abu da ba da ta yi yawa, miye yayi yawa. To kaga waɗannan abubuwa suna rusa maka ladar sallarka, suna rage maka lada a cikin sallarka. Ka tai ka nemi yadda za a yi kai sallah da kyawo ta hanyar malamai. Ka karanta sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslim ka annaka taraha ta Imam al-Albani, ya wadatar da kai da za a yi ka iya sallah mai kyawo. Duk gare da baka karanta wannan littafi ba gaban malami, ka dai ka buɗe malami ya tabiya maka wata 2 wata 3 ka kare littafi, ka iya sallah da kyawu, saboda kai ma ka tsira duniya ka tsira lahira. Amma idan ka bubbuga sallar ka, to zaka kasance cikin waɗanda suka kasance almusiya salatu, wanda zai dawo ya ce assalamu alaikum, a ce kai ko ma sallar ka ba ta yi ba. To kaga wannan abun ba a san mutum ya same shi duniya da lahira. Sannan kuma Allah sai ya ce wa atu zakata, ka ba da zakka. Kaga wannan shine haƙƙi na Allah aka fara gabatar suwa, yin sallah. Kuma sai aka ka haƙƙi na mutane, sai aka ce wa atu zakata, ka ba da zakka. Wannan zakka daga cikin sunfofi guda uku ake ba da ta. Akwai kuɗi, ana fudda kuɗi domin yin zakka da su. Akwai dabbobi, ana hida dabbobi domin a yi zakka da su. Akwai hubub, shine abun da yake da alaka da kayan gona wanda ake fidda a yi zakka da su. Bancin su babu wani abu da ake fidda a yi zakkar su. Baka taba ji an ce a yi zakkar ruwa ba, kowa na da ruwa gidan shi. To kenan abun da ake so ka hidda kuɗi idan sun kai nisabi, zaka hidda kuɗi kowace shekara ka fidda wannan nisabin naka. Nisabi idan ka tambayi malamai su sun sani, ba gwaninta ba hidda zakka. Aka ce gwaninta shine ba wanda Allah ya ce a ba. Cikin wannan sinfofin guda takwas aka ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa banis sabil. Aka ce faridatan min Allah. Wannan dole ne Allah ya ce ku fitar. Wannan su ne sinfofin da za a ba. Ba dole sai ka ɗauki kowane sinfi ka bashi ɗaya bayan ɗaya ba. Malamai suka ce in ka samu sinfi guda ka ba da yayi. Kuma wannan abun na zakka fa ba shi za ka hidda mutane ka ce wani na biya maka kuɗin aikin hajji da kuɗin zakka. A aikin hajji da kuɗin zakka ba shi kuɗin shi sa aljudu abin da ya ga mai ya ga dama su mai ta aikin hajji, ya ga dama ya zaman shi ko ya ƙara aure, kai dai ka sani ka ba shi kuɗin shi na zakka. Malamai suka ce ba a rera ma ka ba da zakka ba cikin kuɗin aikin hajji, ba a yi ba ko ka suka ce ba ta yi ba, saboda za ka yi ka ba mutane haƙƙin su. Wannan wa'atu haƙƙin mutane ne za ka ba su. Kenan dai abin da ake shine zaka iya biya mutum kuɗin makaranta a cikin kuɗin zakka yayi, zaka iya sayan makamai na yaƙi cikin ƙasa da sunan zakka yayi, saboda shi ake ta yi lokacin duniya tun farko har aka ci gaba. Amma yin zakka kai gina masallaci da ita ko ka biya mutane aikin hajji da ita, wannan ba shi ne nagarta, ba shi aka ce ai ba. Babu inda aka saka shi cikin aya, babu aka ce wa mutum ya gina masallaci cikin, babu inda aka ga wannan abu. Kenan kaga kayi abun da babu a saka ba. Duk wanda koyi abun da ba a sa shi kaga akwai matsala, sai dai ayi tantama wai shin tayi ko bata yi ba, kaga akwai matsala har yanzu. Sannan daga cikin dabbobi ana fuddawa daga raƙuma. Idan kana da raƙumi guda 5 zaka hidda ƙaramar dabba guda, har zuwa raƙumi 20 kana hidda ƙananan dabbobi guda 4. To wannan kuma idan sun ka wuce 20, to kuma sai ka je wajen malamai su gaya maka. Idan kana da ƙananan dabbobi ƙanana duk gabaki ɗayansu, to zaka hidda ɗa guda ne lokacin da kake da ɗa 40 har zuwa ɗa 100 har zuwa ɗa 120. Idan kana da shanu zaka hidda guda ne ɗai lokacin da kake da saniya guda 30. Wannan shine abun da ake hiddawa.
Ƙananan dabbobi, raƙumma da kuma shanu, ai babu wasu ko bakin suna. To wannan shine ake hidda zakka a cikin su. Saganan cikin hubub, abin da yake da alaka da kayan gona, to shi ma wancan zakka ta dabbobi sai ta shekaro, amma zakka ta kayan gona ba a hidda ta a ce sai ta shekaro. A Allah ce wa atu haqqahu yawma hasadi, inin da ka girbe in nan zaka ba mutane zakkarsu. Sannan kuma ana ba da ne lokacin da ya kai uki a wusuki guda 5. Wusuki guda 5 shine ake cewa kamar tiya 300, sai ka ba da tiya 30 idan Allah ya shayar da gona ta hitar da zangarniya. Idan kuma kai ka sha wahala, to kuma wannan ba za ka hidda tiya 300 ba, sai dai ka hidda tiya 15, za ka raba biyu kenan. Amma akwai abin da ba a fidda zakkarsu, irin su kwambitar, irin su kwamdetar, irin su salati, wani abubuwa duk ba a hidda zakkarsu. Idan aka je wajen malamai za su kara muku bayani. Wannan abubuwa kenan a taƙaice wanda ake zakka a kansu. Wannan aya sai Allah yake ce muna summa tawallaitum, daga nan Bani Isra'il sai suka he kuka juya baya, illa qalilan minkum, sai 'yan kaɗan daga cikin ku su ne kaɗai suka yi abin da Allah ya sa su. Wa antum mu'riduna, kuna masu kaucewa. A Alwasiti a cikin tafsirin sa yake cewa wannan aya wa qad tadammanatul ayatul karimatu launan faridan min at-tawjih al-muhakkam alladhi law ittaba'uhu la hasanat sulhatuhum ma al-khaliq wal makhluqi. Wannan aya ta tattaro abubuwa waɗanda yayin da mutum yayi aiki da su, ya riƙe su, to zai gyara alaƙar shi tsakanin shi da Allah, kuma zai gyara alaƙar shi tsakanin shi da mutane. Saboda aka ce Allah ta abudu illallah, bauta da Allah, wa bil walidaini ihsana, aka ta zana kuma yadda zaka zamna da mutane. Ya ci gaba da cewa la'annaha ibtada'at bi amrihim bi alal huquqi wa azamiha wa huwa haqqullahi ta'ala, saboda ta fara budewa da cewa abota ma Allah madaukakin sarki. Daga nan kuma sai ta biyo da haƙoƙi wanda suke na yi ma mutane biyayya ne, da kuma gaya mutane maganganu waɗanda suke da kyawu, sannan kuma da taimaka ma marayu, da taimaka miskinai, da taimaka ma ƴan uwa. Wannan aya sannan kuma ta cike da abubuwa guda biyu wanda kansu ne zaka iya ka tsayar da waɗancan ayyuka, shine zaka tsaye da sallah da kyawu. Wannan ita ce za ta iya baka dama ta dawwamar da kai akan bauta Allah, bauta ta gaskiya. Sannan kuma zaka ba da zakka. Wannan shine abun da shi kuma zai iya sa maka farin ciki a cikin zuciyoyin mutane. Duk wanda kake bashi, to zaka kyautata zuciyar shi. Wasu kuma wanda idan ka ba su ma duka akul ako, in ji Zabarmawa, duka ɗai, to su sai aka ce maka wa qululin nasu husnan, kai musu magana magana mai kyawu. Wani ko ka bashi dukiya, ka bashi, ka bashi, ka bashi, to ba ta isassa, amma idan kai mai magana mai kyau zai ji daɗi. Shi sa wannan aya ta kumshi waɗannan abubuwa da muka tsaya muka ɗanyi takaitaccen bayani sama gare su guda. A idan muka duba, an ba mu shidda kuma aka ba mu biyu wanda za mu riƙewa da kyawo, shine tsaye da sallah da ba da zakka. Bani Isra'ila bayan Allah ya musu wannan abun na cewa su kula da waɗannan abubuwa da kyawo, sai suka dawo kuma suna ta yin abubuwa wanda ba shine aka so gare su ba, suka tambaɗe, suka saba, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. To kuma haka musulmi, mu ma haka, duk abin da aka ambata a cikin aya za mu ɗauka shi mu yi aiki da shi. Ba wai mun ji aya ne ba kawai don mu sha labari. Allah ce laqad kana fi qisasihim ibratan li ulil albab ma kana hadisin yuftara. Ba kawai labari ne ake ta gayi ba, sai dai an gayi ne saboda ya kasance ibra, ya kasance abin lura, ya kasance abun da mutum zai yi aiki da shi, shi ma ya gyara rayuwar shi ta duniya, ya gyara rayuwar shi ta lahira. Allah madaukakin sarki ya ce wa iz akazna misaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa iz akhazna misaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum summa aqrartum wa antum tashhadun. Bayan an kare wannan aya da ta gabata, kuma Allah yana ci gaba da gayin abubuwa wanda ya riƙe alƙawalin su da Yahudawa, su ne Bani Isra'il. Allah ya ce wa iz akhazna misaqakum, haka ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawali da ku cewa la tasfikuna dima'akum, da ku zubar da jininku, kenan ku ta kashe kashen junanku babu gaira babu dalili, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma duk ku fitar da wasu daga cikin gidajensu. Wannan fitarsuwa da za a yi shine a kori waɗanda ba su da ƙarhi, wanda suke da ƙarhi su kori wanda ba su da ƙarhi, saboda idan gaba ta yi gaba to kowa za ka iya fitar da shi, kai kuma ka mamaye waje. Kuma sannan ga ku riƙa kashe-kashe kamar yadda ake ga mutum an kashe gari guda ga baki ɗaya. Wannan alƙawalin fa an ɗauke shi da Bani Isra'ila kuma suka saba, Allah ya halakar da su. To ko mu ma aka ci gaba da yin waɗannan abubuwa na kashe-kashe ba da gaira babu dalili, a hidda mutane daga cikin gidajensu, daga ƙauye gaba ɗaya ya tashi ya hita ya bar gari, ga yara ga mata ana ta kuka ba a san ma inda za a ba. Sai ka ji mutum ya ce raben shi da ya ga baban shi shekara 10, wani ya ce raben shi da ya shiga ɗiyar shi shekara 8, wani ya ce raben shi da shiga ɗan. Haka za ka yi ta jin abu na ban mamaki. Wannan abun wa an ɗauka shi alƙawari da Bani Isra'il suka saba, Allah ya halakar da su. To mu ya kuke ganin wannan zamani yadda za ka iske ƙauye gaba ɗaya an ƙone shi, an kori kowa, an ce kowa ya tashi. Allah maɗaukin sarki ya ce sun ma'aƙarartum, sannan kuka tabbatar da wannan abun lalle Allah ya hana, wa antum tashhadun, kuma kuna shaida akan cewa Allah ya hana, sannan kuma kuka dawo kuna aikatawa, kuka dawo kuna fitan koran mutane da gidaje, sannan kuka dawo kuna kakkashe waɗannan mutane babu gaira babu dalili. Allah ce summa antum, sannan dai ku Bani Isra'ila, taktuluna anfusakum, kuna kashe junanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, sannan kuna fitar da wasu mutane daga cikin gidajensu, tazaharuna alaihim, kuna taimakakeniya tsakaninsu bil ismi, da zunubi, wal udwan, da ƙetar iyaka. Duk wani abu wanda yake na ƙetar iyaka ne Bani Isra'ila sun yi shi. Duk wani abu wanda yake na zunubi ne Bani Isra'ila sun yi shi. Suna taimaka ma junansu akan saban Allah, suna taimaka ma junansu akan abin da yake na ƙetar iyaka ne. Shi yasa Allah ya gargaɗe mu, Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Mu mu'minai mu yi taimakakeniya da juna wajen taimakon mutane, wajen taimako nagari, wajen taimaka ma juna ta hanyar addini. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Kaga sake sake maimaita waɗanga abubuwa wanda aka riƙe Bani Isra'ila da shi su suka saba. Aka ce gan mu reda mu taimaka mutane su yi ɓanna, dan mu reda mu taimaka mutane su yi ƙetar iyaka ta Allah. Bani Isra'ila an hana su sun aikata, Allah halaka su. To mu ma fa idan mu aikata, muka taimaka ma mutane, muka zamna da su, sannan muna kama mu suna saba ma Allah, to ka sani da cewa, ki sani da cewa Allah shi ma zai iya halakar da mu. Wannan abun fa an halaka mutane daga yawa daga cikin su. Aka ce daga cikin abun da yake cewa Allah ya la'ance su, da ilal ladina kafaru min Bani Isra'il ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama ka zalika ma asaw kanu ya'tadun. Saka ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Kaga daga cikin abun da yasa Allah ya tsine musu albarka, akwai abun da suke yi shine nami al'udwan ya shigo ciki. Sannan kuma suna ganin ana zunubi ba su hanawa. Daga cikin abun da Allah yake halakar da mutane kenan. Sannan Bani Isra'ila abun da suke kenan. Daga nan kuma sai Allah madaukin sarki yake cewa wa in ya'tukum usara tufaduhum, yayin da kuma aka kawo muku mutanenku aka ce ai an kamo su ne da yaki, kuma sai ku fanshe su. Kaga akwai rishin hankali, kai ka kori mutum a kama shi kuma ka fanshe shi. To inda baka kore shi ba tun farko, da ba za ka bata ma kuɗinka ba. Kaga Bani Isra'ila sai a ce mai ba su da hankali, mai yawa daga cikin su. Wannan fansan mutum yayin da aka farauce shi, to dole ne a ɗauki kuɗi daga cikin baitul mal a farauto shi, abin da ake ce ma kidnapping a yanzu kenan. A ɗauki kuɗi cikin baitul mal a farauce shi, ko kuma a yi tarbace a farauto wannan mutumin kenan, a amso shi daga hannu wanda suka kama shi. Amma kuma mutane su ma kamar sun lalace, sai a yi haɗin kai da mutumin da kuma wanda suke su ne makama mutane. Idan an karɓo kuɗi sai a yi raba daidai, sai su ɗauki Wani su kuma waɗancan su kuma su bashi wani abu. Kaga kuma duniya kuma ga inda ta samu a gaba. Allah ya sauwaƙe. Yasa duk abin da ka tashi gayi a cikin wannan abun, sai dai kai fatan kawai Allah ya sauwaƙe. A wannan abun kuke yi, Allah ya ce wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, kuma an hana muku fitar da su. Kai an ce ka fitar da shi, kuma ya fita, an kama shi, ka fanso shi, kuma tana yi waye dawo kuma ƙara fitar da shi, kuma ka ƙara, kaga abu ya zamanto tibka da warwara. Allah yake cewa afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din, shin za ku kafirce ma wani abu na Qur'ani ne, attaurarku, ku bi wani abu, abun da ke cikin attaura ku yi imani da wani, ku ki imani da wani? An ce ga ku fitar da su, kun fitar da su. An ce ku fanso su, kuma kun fanso su. Da kenan tun farko ma gakku kenan. Abin da yake daidai shine a ɗauki duka abin da yake ciki a yi imani da shi, ba a ɗauki wani abu wanda ya maka daɗi ka ɗauka, wanda bai maka daɗi ba ka bari. Wannan tabi'a ce ta Yahudu, tabi'a ce ta Yahudawa da za ta iya sa Allah ya tsine wa mutum albarka. Allah ya ce fa ma jaza'u may yaf'alu zalika, ba sakamakon wanda zai saba ma Allah, ba sakamakon wanda zai ɗauka wani abu wanda ya mishi daɗi na Alƙur'ani shi bar wani, illa khizyun fil hayatid dunya, face kaskanci nan rayuwar duniya, ya kaskanta, ya walakanta, ya tambada. Allah ce wa yawmal qiyamati, sannan ranar tashin kiyama, yuradduna ila ashaddil azab, za a mayar da su da azaba wadda take mai ɗan karan tsanani. Sannan wa mallahu, Allah ba wai mara sani ne ba, bi gafilin amma ta'malun, Allah ba mara sani ne ba saman ka abun da kuke aikatawa. Duk abun da mutane suke aikatawa Allah ya sani. Ya alamu kha'inatal a'yun, sai aka ce wa ma fi sudur, Allah ya sa abun da idanu za su yi dan kyaf da kuma yadda abun da zuciya za ta kudurce. Allah ya ce ula'ika, waɗancan mutane masu wannan aikin na saɓo, masu hidda mutane daga cikin gidajensu, masu kashe-kashe, to ishtarawul hayatad dunya bil akhirah, sun ɗauki rayuwar duniya ne sun ka bada lahirarsu a kanta. Kai, ba wanda ya yi kowa lalacewa kamar wanda ya bada addininsa aka bashi duniya. Ka bada abu mai tsada aka baka abu wanda bai da tsada, duniya kenan, ita ce walakantatta, aka baka ita domin ka ɓoye gaskiya. Wannan abun tozarci ne, wannan abun kaskanci ne da duk wanda ya yi shi, ko ma wane ne, idan ya ba da lahirarsa aka bashi duniya, idan ya ɓoye gaskiya domin ya faranta mu wani rai a bashi duniya, to wannan abun kaskanci ne tun nan duniya. Allah ya ce wa yawmul qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, lahira kuma ga azaba. Allah ya ce wala yukaffafu anhum al'azab, sannan ba za a sawwaka musu azaba ba, za su dawwama a cikin azaba, wala hum yunsarun, kai babu wanda zai taimake su. Kaga lahira akwai masu ceto, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ceto, Allah ya sa ya ceto mu. Alqur'ani yana ceton makarantansa, Allah ya sa ya cece mu. Allah ya da kansa yana ceto. Kaga waɗanda ceton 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 to ba za su samu ba, waɗanda suke musanya gaskiya da ƙarya, wanda ake cewa wani abu na rayuwar duniya domin su gayi abun da ake daidai da sarran wasu mutane domin su koya abin da ke cikin Alƙur'ani. Wanda ya daga wannan tabi'a. Daya wanda suke sauraron mu ta nesa, wanda suke cewa a riƙa sa su cikin addu'a, ga wani ma a kusa yana cewa a riƙa sa su cikin addu'a. Allah ya biya muna bukatun mu na alkhairi ga baki ɗayan su. Na san kowa duk muna da bukatu ko wanda suke ƙasashen waje, Allah ya tsare muna ƴan uwanmu da suke ƙasashen waje, Allah ya bunƙasar da kasuwancin su, Allah ya ba su ɗaukaka a can inda suke. Mu da ke nan gida, Allah ya bunƙasar da kasuwancin mu da karatucukan mu, Allah ya ba mu dace duniya, ya ba mu dace lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.